Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ko Ba So da Akwai Ƙauna wanda Autar Manya ta wallafa. Babu yanda na iya, haka na ja jikina cikin tsananin tsoro na bar cikin ɗakin namu. Kai tsaye ɗakin Umma na shiga saboda na ga toilet ɗinmu Ummi ke alwala a cikinsa. Ni ma alwala na yau tare da zuwa kusa da Amira na tayar da sallah. Ina idarwa na yi addu'a ta na shafa don hatta neman tsari da dukan ya Haidar sai da na roƙa. Sannan na yi saurin tashi tare da nufar ɓangaren sa don ba na son ya dawo ya same ni ban je ba. Da sauri na ƙarasa shiga cikin falon nasa. Samun waje na yi akan center carpet ɗin falon na zauna tare da rafka tagumin zaman jiransa. Na fi ƙarfin minti 10 zaune, duk raina a ɓace yake, amma babu ɗuriyarsa bari alamunsa. Bani bani sai na ja tsaki tare da duba agogon falon. Cikin kallon da nake ido na ya hango wani ɗan frame ɗan ƙarami a gefen kujerarsa. Da sauri na ja jikina tare da nufar inda na hango frame ɗin. Cikin sauri na miƙa hannuna na ɗauke shi. Hoton wata budurwa na gani, babu laifi kyakkyawa ce tajin farko. Daga ganin ta ka san ta fito daga gidan masu shi, kuma ba wata babba bace, don ko za ta girme min ba zai fi shekara guda ba gaskiya. Babu laifi tana da kyawu na fitar hankali. Wani ɗan rubutu na ga an yi daga gefen frame ɗin wanda sai ka yi da gaske za ka gane abin da aka rubuta a jikinsa. Da azama na kai ido na rubutun, gani ne an saka "My beautiful wife", iya abin da ido na ya gani kenan a jiki. Dariya na sauke ta da furta, "Oh, lallai wannan kin cika yar baiwa da kika yi da zuciyar wannan bakin mugun." Gum nai saurin rufe bakina tare da saurin komawa na zauna, jin karar ƙofar falon alamun ya shigo kenan. Sallama yayi cikin ƙasa da murya wanda ba lallai mutum ya ji menene ya faɗa ba. Ni ma ban amsa masa yadda zai ji ba, na kama bakina na tsuke tare da jan hijabi na na rufe har tafin ƙafata. Bai tsaya a falon ba, kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce. Minti kaɗan sai gashi nan ya fito sanye da kofi ɗin jallabiya mai yankakken hannu. Ba ƙaramin kyau ta yi wa farar fatarsa ba. Zama ya akan ɗaya daga cikin kujerun falon ta ɗaukar remote control a hannunsa yana searching channel. Ba tare da ya kalli inda nake zaune ba, sai da na ga zaman ya fara isa ta, ga sanyi yana damuna, hakan yasa na yi saurin kai duba na gare shi, bal yake kallo hankalinsa kwance. "Ya Haidar, ga ni fa tun ɗazu nake jiranka," na faɗa muryata kamar zan yi kuka. Kamar bai ji ni ba haka yayi min banza ya ci gaba da kallonsa. "Ya Haidar, magana fa nake yi," na faɗa cikin tsananin jin haushinsa. Jiyowa ya kalle ni da narkakkun idanuwansa masu fusgar hankalin mabocin kallonsa, ba tare da ya ɗauke idonsa a kaina ba ya ce, "Zo nan." Jan jikina na yi kaɗan na ƙarasa gabansa dab da ƙafafunsa wanda suke zube a bisa kafet. Tsira min ido yayi yana kallo na kafin ya ce, "Ɗazu me na ce miki?" Rauraunai da idanu ba tare na ce masa komai ba, sai can kuma na ce masa, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi aiki ne ya yi min yawa." Na ƙarasa faɗa ina murguɗa masa bakina. "Dan kin raina ni shine ba za ki yi min abin da na sanya ki ba ko dan tsabar baki da hankali, to wallahi sai ranki yayi mugun ɓaci a yau ɗin nan." Ya kai maganar kamar ba shi ne ya yi ta ba saboda yadda muryarsa ta yi ƙasa sosai. "Ba fa haka ba ne, na gaya maka wallahi aiki ne ya yi min yawa, ka san fa Umma ba ta nan, ga yara suna makaranta." Na kai maganar cikin jarumta, matsowa ya sosai gare ni har ƙafarsa tana haɗuwa da jikina, da sauri na ja da baya tare da saka hannuna na yi tagumi ina kallonsa. Ban taɓa ƙare masa kallo kamar na yau ba, gaskiya ya Haidar ba ƙaramin kyawu Allah ya bashi ba. Lallai wannan dole ma ya yi wulaƙanci da jin kai, duk da dai ban misalta yadda kyawun nasa yake ba, amma na baiwa mai sauraro ya ƙiyasta da kansa. Domin kyawunsa ake wa laƙani da asalin kyawu ɗan gaske, mai shiga rai da zuciya da kwanciya a ɓargon jiki. "Ki wuce bedroom ɗina ki wanke min banɗaki malama, kin zo kin saka ni a gaba da wannan banzan fuskar taki." Yana kaiwa ni na ji wayarsa ta ɗauki ƙara. Wani shu'umin murmushi ya sake akan fuskarsa ta ɗauka yana karawa a saman kunnensa. Tsaki na ja a raina ina cewa, wallahi ba zan wanke banɗaki da wannan magaribar ba, salon wani aljanin ya shige ni a banza da wofi. Bana jin me suke faɗa a wayar, amma daga gani maganar love suke yi duba da yadda na ga yana ta limshe idanuwansa. Tsaki na ja kaɗan a raina sannan na miƙe na nufi hanyar waje. "Ke, don ubanki ina zaki je?" Na tsinci muryarsa a kaina yana maganar. Ba tare da na juyo ba na tsaya cak ina faman tura baki na gaba. "Ke zo nan," na kuma jin muryarsa a karo na biyu yana min magana. Jan ƙafata na yi tare da nufar wajensa ina faman tura baki na gaba. Tsugunnawa na yi tare da cewa, "Ni dai ka yi haƙuri, ba zan iya wankin banɗaki a yanzu ba domin gaskiya dare ya yi." Na ƙarasa faɗar maganar ina tura baki na gaba kamar zan saka masa kuka. Ƙaro handsfree ɗin wayar ya yi tare da aje ta a gefensa sannan ya dube ni ya ce, "Fatima," ya faɗa da wani irin jan suna kamar shi ne ya raɗa min. Ba tare da ya jira me zan ce ba ya ci gaba da cewa, "Me yasa kike da taurin kai ne?" Ya ƙarasa maganar cikin wani irin yanayi. Na ce, "Ni fa yaya ba taurin kai ne maka ba, iya gaskiya ta na faɗa." Kif ya kai min duka a gefen fuskata. Ya ce, "Wai ni ke kam wace irin banzar yarinya ce, dan baki da mutunci ina magana kina magana?"
Ni sa'anki ne? Ja da ba na yi tare da saka hannu na dafe wajen ina sakin wani irin kuka. Da sauri na tashi tare da barin falon a guje na nufi waje ina ihu. Fati, Fati, ina jin yana faman kiran sunana, ni kam na yi masa banza tare da fita daga falon a guje. A bakin famfo na tsaya na wanke fuskata sannan na nufi cikin gida ina kunshe dariyar iskancin da na shuka masa. Ai wallahi babu gardin da zan wankin ban ɗaki yanzun nan. Haka kawai salon na bar Umma da yawon gidajen masu magani. Da sauri na shiga falon Umma ina haki, cikin sauri na gyara tsayuwata tare da ƙarasawa cikin falon ina cewa, "La Moza, yaushe kika dawo?" Da yake yawanci sunan da nake gaya wa Umma kenan idan ina cikin nishaɗi. Kallo na Umma ta yi tsaf kafin ta ce, "Ke kuma daga ina kike haka?" Ta ce, "Au Umma, ba su gaya miki ba? Daga ɓangaren ya Haidar nake, na yi masa gyaran ɗakinsa." Na kai ƙarshe ina zama a gefenta, hannuna na miƙa gefenta na ɗauki agwaluma guda ɗaya ina ƙoƙarin ɓare ta. Sannu uwata, ke kika aike ni da zaki ɗaukar min baki tambaye ni ba ko? Allah ya baki haƙuri Moza, tuba nake yi. Na kai maganar ina sakin dariya. Dan ni yau komai za a yi min ba zan ji haushi ba, saboda abin da Abdul ya gaya min ɗazu shi ya bar ni cikin wannan nishaɗin. Umma ce ta dube ni tare da cewa, "Jaririya, yau abin da kika yi min na ji daɗi sosai, Allah ya yi miki albarka." Na ce, "Amin Umma." Na ba ta amsa ina kai agwalumar bakina bayan na ɓare ta. Yauwa, na ce ranar Asabar za mu tafi Abuja. Za ku zauna a nan ne ko ku za ku je gidan Zainab? Haɗin raina ne tsam. Na ce, "Umma, me za ki yi a can ɗin? Kayan lefen Aliyu za mu kai gidan minista. Kin san bikin fa saura sati 2. Ɗazu ake gaya mana." Na ce, "Au haba, amma Umma ko labari babu?" Dariya Umma ta yi tare da cewa, "Ai labarin ne bai zo ba tukunna, amma yanzu ai gashi nan kin ji." Na ce, "To Allah ya sanya alkhairi." Ta ce, "Amin." Na ce, "Umma, za mu zauna a nan ɗin kawai." To shikenan, Allah ya kai mu, ai yau saura kwana 5 ma. Haka dai muka yi ta hirar mu da Umma gwanin ban sha'awa. Har Abba ya dawo yau har da tsokana ta. Ban bar ɗakin Umma ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Ɗakin mu na koma, duk su Ummi sun yi bacci, ni ma sallah na yi tare da kwanciyata. Washe gari ban fita ba sai da na tabbatar da ya fita ofis sannan na yi na je kicin, na yi abin da zan yi na bar kicin ɗin. Tun da yamma Umma ta aike ni gidan Antizi, na je na kai mata wasu kaya. A nan ne muka haɗu da Abdul, muka kuma tattaunawa har zuwa bayan magariba sannan na yo gida. Yau ma sai da na sha faɗa wajen Umma, amma ni kan ban damu ba saboda burina ya kusan cika. Yau kusan kwanaki 3 kenan da faruwar komai, muna waya sosai da Abdul har da mahaifiyarsa da kuma ƙannensa, kuma sosai muke maganar kawo kuɗin aure na. Ya ce suna ta shirye-shirye ne a ɓangaren su. Ya Haidar kuwa har yau na ƙi yarda mu haɗu da shi, amma shi ma ina ganin ya manta tunda ta hidimar aurensa yake yi. Dan yau yana Kano ne, gobe yana Abuja, duk haka yake wannan zaryar. Yau Asabar tun safe Umma ta shirya sai ta je ya kasai saboda za su tafi ne da matan sa Alhaji Karami. Gida ya rage sauran mu da abban mu, dan shi ma angon ya wuce tun jiya. Kila ma kuma sai bayan biki sannan zai dawo, ko kuma ya ma tafi shi kenan. Tunda na ga ya ɗauki manyan jakunkunansa tare da kayayyaki sosai, har sa Hanif na ga ya kira ya babba su abubuwa har da kuɗi da yawa, sannan ya rufe ɓangaren nasa. Harkokinmu muke yi a cikin gidan, kuma ba ma wannan faɗan kamar da. Mun yi waya da Umma wajen sallar magariba lokacin har sun sauka. Dama Umma a ɓangaren mama take sauka domin momi ba ta ƙaunarta, shi yasa ba ta sauka a nata ɓangaren. Kwanan su 2 suka dawo, a nan Umma ke ce mana an saka biki sati mai zuwa. Zaro ido muka yi muna mamaki, lallai abin sai san barka. Na Umma ta zauna tana ba mu labarin dukiyar da aka lafta a cikin lefen. Hoton les ɗin Dina Umma ta nuna mana ta ce gobe za ta ba wa Antiti ta je kasuwa ta siyo mana. Na ce ni dai Umma banda ni wallahi. Domin ni dai ba za ni ba, gidan iya zani na zauna ko kuma gidan Antizi. Akan me ba za ki je ba? Kin san abban kuma ba zai bari ba ko? Kuma duka ƴan uwanku za su taru, shine za ki ce ba za ki je ba? Shiru na yi mata, amma a raina na ƙudiri aniyar wallahi babu inda za ni. Ana yi gobe za su tafi zan gudu gidan Antizi. Dan ni bana son wulaƙanci, shi yasa nake gujewa duk inda ake yin sa. Kun ji tashi babu wuya a wajen Allah. Yau Alhamis tun safe su Umma suke shirin su na tafiya, har ɗinkunan mu sun karɓo, ni dai da ido kawai nake kallon su. Ƙarfe 10 saura na bi ta bayan ƙofa na bar gidan bayan na saka kayana a cikin 'yar akwatina. Sai da na je gidan Antizi sannan muka yi wa Umma waya lokacin suna tare da Abba, na Umma ta yi ta faɗan tare da cewa sai na ci ubana idan ta dawo. Murmushi Abba ya saki tare da cewa, "Batula sarkin riƙo, wato abin da Hajiya Zainab take miki ne yasa ta ki zuwa bikin nan ko? Allah dai ya daidaita mu." Amin Umma ta faɗa, a nan suka yi ta tattaunawa kafin kuma driver ya zo su wuce har Abban tunda zai tsaya ɗaurin aure. A gidan Antizi ba da wata matsala, sosai muke waya da Abdul. Nan nake shaida masa da cewar Abba baya gari, su ɗaga zuwan nasu sai wani satin. Daga jin yadda ya amsa min na san ya ji babu daɗi, amma haka muka yi sallama da shi babu yadda ya iya.
Waya babu dare babu rana ni da Ummi, duk abin da aka yi sai ta gaya min a wayar Umma. Ta ce tun da suka je ma sau ɗaya suka je part ɗin Momi, su suna part ɗin Mama. Haka ma Umma ta ce tun da suka je ake event kala-kala banda zubar da naira da ake yi. Ina ango na tambaye ta, ta ce anti Batula wallahi sai da ya ce mana kina ina. Muka ce kina gida kin ce ba za ki zo ba, nan fa na hau bala'i. Haka na ce muku salon ya ji haushi na, wallahi kam ya ji, dan da na kalle shi a lokacin sai na ga yayi sak. Ta ƙarasa faɗa tana dariya. Anti Batula, baki ga amaryar ba ranar dina wallahi mai kyau da ita kuma tana da kirki. Har wajen su Umma ta zo ta gaida su ga iyayenta masu kuɗi. Tace kuma an yi abubuwa masu burgewa sai ma kin ga yadda abokanansa suka yi masa kara har da mata fa sojoji duk sun ci uniform ɗinsu. ‘'Ya'yan gidansu kuwa baki ga yadda suke rawa ba. Kai Anti Batula, ina ma mu ma muna da yawan nan, gaskiya yawa da haɗin kai yayi a rayuwa. Kawai nace tare da katse wayata. Kwanan su 4 suka dawo ranar Talata, ni kan ban koma gida ba sai ranar Laraba. Ranar kwana muka yi ana labarin bikin banda dukiyar da aka kashe a gidan amarya wanda aka ware mata a cikin gidan siya Haidar ɗin. Tunda ya Haidar ya bar gidanmu ban sake jin ɗuriyarsa ba ballantana labarinsa. Haka muke ta harkokinmu dan ni yanzu sangarta sai wadda ta ƙaru saboda babu mai takura min kamar da. Ranar Juma'a bayan an sako daga masallaci, daɗin sa Abdul ya turo ƙannansa guda biyu wajen abbanmu don shi yayi tafiya. Lokacin da Abba ya yi musu iso ba ƙaramin mamaki Abba ya sha ba da suka ce wai sun zo ne akan neman auren Batula. Ya ce wace Batulan kuma yaushe ta fara mazancen da wa kuma take. Duk wannan abun su suka tayar wa Abba har hakan ya sa shi tantama a cikin zuciyarsa. Nisawa Abba ya yi kaɗan tare da jan doguwar ajiyar zuciya ba tare da ya kuma cewa bakin nasa komai ba. Amma a cikin zuciyarsa cike yake da mamaki kala-kala gami da ɗimbin zulumi. Shin yaushe ma Batula ta yi wannan girman da za a zo neman aurenta? Wai takamaimai ma yaushe aka taɓa yin haka? Shi tun da yake bai taɓa sanin ‘yar tasa tana da wani saurayi ba, balle kuma har a zo da wannan maganar. Shin haka ma ake neman aure? Ai da farko sai saurayi ya zo ya gabatar da kansa a gaban iyayen yarinya, kafin daga baya kuma duk wata muhimmiyar magana ta biyo baya. Ɗaya daga cikin baƙin ne ya katse wa Abba tunaninsa da cewa, Alhaji ka yi mana shiru, shin ba kai ba ne Alhaji Kabiru uba ya kasai? Da sauri Abba ya ɗago, duk hularsa ta jiƙe da zufa kafin ya ce, eh, ni ne wallahi. Ɗayan ne ya kuma cewa, to masha Allah, dama abin da ya zo da mu shine zancen ɗanmu ne Abdullahi, ya ga ‘yar wajenka yana neman ta da aure. Da fatan za a ba mu wani bai mana shigar sauri ba. Gaba ɗaya Abba ya gama sarewa da al'amarin, don haka sai ya miƙe tare da cewa, ai ba wurina ya dace ku zo neman aurenta ba, akwai ‘yan uwana a can garin, da nan kuka fara zuwa tukunna. Amma yanzu tunda kun zo nan, ya kamata in sanar da su dukkan abin da muka yi zan sanar da ku. Bismillah ku sha ruwa ina zuwa. Abba ya tura musu farantin da aka zubo musu ruwa. Sannan ya bar wajen ya nufi cikin gida. A falon Umma ya zube tare da kiran sunan Umma da ƙarfi. Yaki nan kirawo min Fadima. Cikin sauri Umma ta fito daga cikin ɗakinta, hannunta riƙe da carbi da alama lazumin Juma'a take yi. Gani Alhaji, lafiya kuwa? Maza kirawo min Fadima na ce miki Aisha. Abba ya kuma bawa Umma umarnin hakan. Da sauri Umma ta miƙe zuciyarta fal mamaki, haka ta nufi ɗakin su Batula. Hango ta yi kwance akan gado tana sana'ar tata wata kan bacci. Da sauri Umma ta ɗaka mata duka tare da cewa, ke tashi abban ku na kiran ki maza ki miƙe. Cikin sauri na tashi ina tura baki na gaba tare da cewa, to Umma bari na wanke fuskata. Babu ruwa na dai ke da shi. Tana gama faɗin haka ta bar wajen. Ni ma da sauri na bar kan gadon tare da wucewa ban ɗaki, fuskata na wanko tare da saka hijabi na nufi ɗakin Abba. Abin mamaki baya ciki, don haka na ja ƙafata na yi ɗakin Umma. Sallama na ya falo tare da shiga. Cikin ɗimuwa na ƙarasa ciki saboda yadda na ga Umma ta yi tsuru-tsuru a gaban Abba, wanda da alama faɗa yake yi mata. Zama ne a gefen ƙafar Abba tare da cewa, gana Abba, ya ce, na ganki Fadima, na sosai na tambaye ki domin Allah. Abba ya faɗa min haka yana kallo na, duk sai na ji tausayin Abba ya kama ni, amma sai na dake tare da cewa to Abba ina sauraron ka. Na mayar da hankali na kansa baki ɗaya, ina kallon Umma tana aika min da harara, ni dai na kawar da kaina gefen da Abba yake. Fadima, wane ne Abdullahi? Kuma ina kika san shi? Shin menene alakar ki da shi? Abba ya jefa min wannan tambayar cikin tsarewa da ido. Sun koyar da kaina na yi ƙasa ba tare na ce komai ba, amma gaba ɗaya jikina rawa yake yi. Fadima, da ke fa nake magana. Abba ya daka min wata irin tsawa wadda ta amsa dukkan falon. Muryar Umma ce ta biyo bayan tasa, ta ce, Alhaji kenan.
Kai ma ɓata bakinka kake yi, ai wallahi ni na haifi yarinyar nan, na fi kowa sanin halinta. Wallahi ba zan yi kafara ba, Fatima ita ta aiko wannan yaron, kuma ba yau suke tare ba. Yanzu kawai abin da ya rage mana sai ta gaya mana ta yaya ta haɗu da shi har wannan maganar ta haɗa su. Za ki ba mu amsa ko sai na fasa miki fatar jikinki? Umma ta faɗi maganar tana mai kawo min duka. Da sauri Abba ya jawo ni jikinsa tare da cewa, "Kul Aishatu, kada ki soma dukanta. Duka baya gyara ai. Fadima, ki gaya min abin da ke tsakaninku da yaron nan. Kin ga gashi nan har ƴan uwansa sun zo wajena. Ki yi haƙuri ki gaya min, kin ji ƴata? Kar ki ji tsoro, ni ba zan kuma tafka kuskure ba. Gwara ki gaya min idan aure kike so, wallahi ko gobe ne zan ɗaura miki aure. Kin ji Fadima ta?" Abba ya ƙare maganar yana share hawayensa. Da sauri na kai kaina jikin Abba na kwantar, tare da fara labarta masa labarin haɗuwata da Abdul, har kawo yau ban ɓoye masa komai ba. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Fadima, kina son sa? Girgiza kaina na yi alamun eh. To masha Allah, kar ki damu, kin ji? Aure kike so ko? To ni kuma zan miki aure Fadima nan ba da jimawa ba. Maza tashi ki tafi. Allah ya yi miki albarka, Allah ya ƙara shirya mana ku. Da gudu na miƙe tare da barin falon ina doka tsalle. A can falo kuwa bala'i ne ya kaure tsakanin Umma da Abba, ta ce wallahi ba za a yi min aure yanzu ba, shi kuma Abba ya ce sai an yi, shi fitin da na nuna aure nake so to gwara a yi min kawai gudun fitina. Ai su ma gode wa Allah da ba mayaudari na haɗu da shi ba. Ta ce haba Alhaji, yanzu daga zuwa sai a fara maganar aure, duka duka Fatima nawa take, ni wallahi ba zan yarda ba, ai ni ma ina da haƙƙi a kanta. Umma ta ƙarasa maganar tana kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Sai da Abba ya sauko don kansa nan ya dinga ba Umma manyan misalai wanda har ya nusar da ita abin da ita ta manta da shi, sannan ya samu ta sako da ƙyar. Ƙarasawa ya da cewa ai mu gode wa Allah ma da ya sa abin ya zo mana da sauƙi, kuskuren da Fadima ta yi shine da bata kawo mana yaron nan gida mun gan shi ba, amma ni kam hakan ma na gode wa Allah, kuma haka zai ƙara saka ni na sa ido akan ƙannenta, domin yanzu zamani ya lalace, sai ka ga yaro ya fi iyayensa dabara, Allah dai ya iya mana. Ita dai Umma bata ce komai ba, sai ma tashi da ta yi ta nufi cikin ɗakin ta guje, tana danne kukan da ya taho mata. Marmashi Abba ya yi tare da cewa, mata kenan. Wayarsa ya ciro tare da dannawa babban yayansu waya kuma uba a gare su, wato Alhaji Muhammad Uba ya kase, tsohon janar ɗin soja mai ritaya, wato baban Abuja. Ringin ɗaya biyu baban Abuja ya ɗauki wayar, cikin farin ciki suka gaisa da Abba. Nan Abba ya so yi masa bayanin duk halin da ake ciki da komai da komai. Hatta kukan da Umma ta yi sai da Abba ya labarta wa baban Abuja tare da yin shiru yana sauraron ya ji me zai ce da shi. Dariya baban Abuja ya sake irin tasu ta manya sannan ya ce, Alhamdulillahi ya Allah, ai haka muke so, yanzu idan banda abin Aishatu, ai sai ta gode wa Allah, ‘yan mata nawa ne yanzu ga su nan a gaban mu babu mijin aure. Ita ‘yar tamu ta samu shine take kuka, ai wannan ma kamar nuna butulci ne. Kar ka damu Kabiru, yanzu ka kira Usman da Umaru sai ku tattauna da su. Duk yanda aka yi sai ka gaya mun kaji ko, Allah ya zartar da alkhairi. Baban Abuja ya karasa maganar cike da dattijantaka da nagarta. Amin yaya, Abba ya amsa cike da jin soyayyar babban yayan nasu a ransa. Katse wayar yayi tare da kiran su kawo nan ya sanar musu da halin da ake ciki. Su ma fatan alkhairi suka yi tare da cewa insha Allahu za su shigo yanzun nan. A mutunci Abba ya koma wajen bakin tare da ba su haƙurin barin su da yayi. Sannan ya ƙara da cewa su yi haƙuri, ya sanarwa da ‘yan uwansa ne amma insha Allahu za su zo yanzu, suna kan hanya. Minti 40 da wani abu sai Alhaji Ƙarami suka sauka a gidan ɗan uwan nasu. Karɓa ta mutunci suka yi wa iyayen Abdul. A nan aka tsaida magana akan su bawa Abba sati ɗaya su yi bincike kafin a kawo kuɗi. Sannan Abba ya bawa Abdul damar fara zuwa zance. An raba cikin mutunci da girmama juna tare da barkwanci, sannan suka wasu ma suka wuce gidajensu. Tunda Abba ya koma gida yake fama da Umma, da ƙyar ya samu ta sauko sannan ya fita. Cikin damuwa Umma ta kira Antizi tana shaida mata yadda ake ciki. Buɗe Antizi ta saki tana faman farin ciki tare da fatan alkhairi. Sai bayan magariba Umma ta kira ni tare da sauke min kwandon masifa tsaf. Har ta ƙara da ce min munafuka mai fuskar kwaɗi. Haƙuri na bata saboda ni yanzu duk jikina yayi sanyi. Haka na ja jikina na koma ɗaki ina faman jin kunyar abin da na aikata. Su mi babu abin da suka ce sai tsalle suna murna, wai har da cewa su ma tun yanzu za su fitar da ankon bikina. Haka dai suka yi ta sharmansu ina jin su. Ana salar isha'i Abdul ya yi min waya akan cewa yana ƙofar gida. Sai da na shirya tsaf sannan na nufi ɗakin Umma na sanar da ita. Korata ta yi tare da cewa na fice na bata waje tunda bana jin magana. Ita a san ranta na zauna na yi karatu na. Amma tunda ban ga hakan ba, ita babu ruwanta. Gaba ni ce zan yi kuka da kaina. Haka na share hawaye na tare da fita waje.
A ɗakin Abba na waje na shigar da Abdul. Ummi ce ta kawo masa ruwa suka gaisa har yana tsokanar ta. Mun yi maganganu sosai da shi na mutunci sannan ya ce zai tafi. Har waje na raka shi sannan na koma cikin gida. Ban ma je na yi wa Umma sai da safe ba saboda tsoron abin da zai je ya dawo. Haka na tafi ɗakina na kwanta duk jikina yayi sanyi. Ba da ban ma ina fashin sallah ba, da na fila zan yi ko na ji daɗi a raina. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.